Allah ya fi ƙarfin wani ya fito na fito da shi, sai dai kai ta haukakka, amma baka isa kai fito na fito da Allah ba. An gane ko? Fir'auna ya ce ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Sai Allah ya ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda 'anis sabil wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Yayi ta hauka, yayi ta shiririta, wai ai masa dogon gini zai hau ya leko ubangijin Musa. Sai Allah ya ce kash, wannan shiririta ce da shirme. To haka nan Namruz ya ce da Annabi Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce inna in iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, shi ma sai ya ce me? Ana uhyi wa umitu. Wai dole sai yayi fito na fito da Allah. Ibrahim ya ce Allah yana rayawa yana kashewa, sai ce ni ma ina rayawa ina kashewa. To shine sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. To ai Allah shi yake zuwa da rana daga mahudarta. Kullum in kaga rana ta hudo daga sama, waye hudo da ita? Allah. To in kana so mu gane kai din ka isa kai fito na fito da Allah da gaske, to bari sai lokacin da rana Allah ta hudo daga gabas, kai ma mu ga taka ta hudo daga yamma, su haɗa a tsakiya. To kaga ko wannan ai ƙarya yake yi. A kusa aka ƙure ƙaryarsa. Fa'ati biha min al-maghribi. Allah ya ce fa buhita allazi kafar, anan ne kafirin ya ɗimauce, dole ya ja baki yayi shiru saboda an ƙure ƙaryarsa. To da haka Ubangiji ba shi da wanda yake fito na fito da shi. In ma ka ce za ka yi fito na fito da Allah, sai dai kai ta shiriri ta ka da haukarka, amma ɗan ƙanƙanin lokaci za a gane ƙarya kake yi, baka isa ba. To wannan kaɗai ya isa ga mai hankali ko babu nassi ya san cewa Allah akwai shi, kuma Allah shine ya isa, shine mai rinjaye. Hatta kafirai sun yadda akwai Allah, sai dai kin imani da shi da suka yi, amma sun yadda akwai Allah. Yanzu ƙaramin misali, jirgin Titanic, yau an ce wajen shekara 100 ko 200 da wani abu da faruwarsa. Wani jirgi ne na ruwa Turawa suka yi shi, suka gama ƙure kimiyya da fasaharsu wajen yin sa, ta fuskar girma da injinan da aka sa masa da na'urori da kaza da kaza. Aka ɗora shi akan teku za a yi gwaji, sai suka yi kuskure, sai suka ce wannan jirgin ba wanda ya isa ya tunkare shi, ko Allahn da ya yi duniya jirgin nan ya fi ƙarfinsa. To shine ya nuna musu su ba kowan kowa ba ne, sai da suka cika shi da mutane tak. Aka ce kankara ce fa, kankara ba wata kankara arziki ba ma a cikin teku, in ka hada da sauran kankarori, ita kawai ya je ya daka, amma ya juya ya dilmiye ya shiga ƙasa. Wajen mutum 1000 suka mutu a ciki. Kuma har yau duk maitarsu duk bala'insu sun kasa su ciro shi daga ruwa, kuma suna so su ciro shi. Amma tunda Allah ya kifa shi kankara ta danna shi ƙasa, a ɗauko shi ma ya gagara. Sai dai a je yawo, a leƙo, a gani, a yi hotuna, a dawo. Shi yasa duk wanda ko da wasa zuciyarka ta ɗarsa maka wai Allah bai isa wani abu ba, to sai ya nuna maka isar. Wallahi sai abin ya same ka. Shi yasa ahir ko da wasa shedan ya zo ya nuna maka ai Allah bai isa ba, yi maza kai a'udhu billahi, dan wallahi in baka wasa ba sai isar ta bayyana. Saboda yayi alƙawari, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Yace sai na rinka nuna mu mutane ayoyina a sararin duniya har a jikinsu dan su san ni din gaske ne. Daka da kariya cewa Allah ba gaske bane ko Allah ba zai iya wani abu ba, to wallahi sai ya nuna maka ya isa. Ina ba ta an gane. Daka Allah ya fi ƙarfin a ja da shi, ba yi da mai ja. Duk wani wanda kaga yana wata tsiya, Allah ne ya ga dama ya ƙyale shi. Kaga mutum ya ci tuwansa ya masa karo yana ko sama da ƙasa za ta haɗe. Ina ma ina ƙahon alƙiyama ya hura. Mutumin banza. Da ka kama shi ka fesa masa tiya ga so magana ta ƙare. Ana ba da labari wai akwai wani mai wa'azi ana ce da shi mai ɓarota.
A lokacin Janar Abacha ya zagi kowa, ya ce tun daga Janar Abacha har zuwa ɗan sandan da aka ɗauka a yau ma, ya ɗura ashar. Kawai sai DPO ya je ya kamo shi da kayan wa'azin nasa da lasbika, irin mai wa'azin turmin nan ne na kasuwa, sai aka sa shi a sel, sai aka ɗan fesa masa tiya gas, yayi uhu uhu uhu. Can ya ce, "Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, wallahi na tuba, wallahi na daina wa'azin, ni a sake ni ma, wallahi garaya zan koma." To kaga wannan horon da aka yi masa, shugaban ƙasa ba fa bai san an yi ba. To ina ga sarkin sarakuna Allah da kake cewa a baka kahon tashin alkiyama ka hura, da wa kake yi ne wai? Da Allah ba kake. Allah kake wannan rashin kunyar. Idan ya ga dama riƙe maka fitsari zai kawai na rana ɗaya, shikenan an tashe ka daga aiki. Idan ya ga dama ciwon haƙori kawai zai sa maka, a cikin haƙoranka 36 ɗaya kawai za a taɓa maka, kuma ba cire shi za a yi ba, kawai a ɗan taɓa maka shi, shikenan an rikita maka lissafi, duk komai naka ya tsaya. In ya ga dama ɗan yatsanka kawai nan in ya jefe ka da kankare, ka rinka tauhidi kenan, ko kana so ko ba ka so. Da haka ya ƴan uwa, mu bi Allah mu zauna lafiya. Bin Allah maganin wayo Allah.